لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na karatun Sharhu Kitabul Kaba'ir na Usaimin rahimahullah. Muna shafi na 281. Kuma wannan darasi na 161 ai da shida, babin kaba'ir ɗin da yake maganar matar da take juyawa mai gidanta baya. Kafin mu ci gaba, akwai wato tambayoyi. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Tambaya na ɗaya, malam, na samu gujiya buhu 24 har ma da rabi. Malam, akwai zakka ne ko a'a?" Akwai zakka mana. Za ka kasa 10 ne ka ba da ɗaya, shi ne zakkar. Ya ce tambaya ta biyu, gyaɗa kuma buhu 16, yaya malam, akwai zakka ne ko a'a? Ina son ƙarin bayani. Bayani shine ka cire zakka, ita ma ka raba ta kashi 10, ka fitar da ɗaya ka ba ma fakirai. Wannan shine abin da ake. Sai wata tambaya ita kuma akan yaro wanda bai balaga ba, shin zai ja sallah ko ba zai ja sallah ba? Zai ja sallah, sai dai kawai abin da aka fi so shine ya zama baligi mai hankali kuma masani. Amma idan an ce yaro ya fi su iya karatu, sai ya zamanto cewa a samu yadda yake ya fi sanin ƙur'ani, kamar yadda ya bayyana lokacin da aka yi hijira wajen shiga garin Madina. Wanda ya ja sallah yaro ne bai balaga ba, amma kuma saboda ya fi kowa iya karatun Alƙur'ani, sahabbai suka naɗa shi ya zama liman. Amma dai an fi son ya zama baligi mai hankali kuma masani kuma faƙihi kuma aqra'uhum likitabillah. Wannan shine abin da aka fi so. Wani yana cewa, "Assalamu alaikum malam, matata ce take bin maza, na kama ta zahiri, da na mata faɗa sai ta gudu, ni kuma na sake ta saki ɗaya. Yanzu an samo ta, ita kuma ta ce ta tuba, ba za ta ƙara ba. Malam, na mai da ita a matsayin matana. Tambaya ta ita ce, za ta yi istibra'i ne ko Ko za mu ci gaba da zaman aurenmu? Wannan mushkilar muna neman ka kai ma sai ka sake bayani kafin mu amsa maka tambayar, don baka fito da abin da ya kamata ba. Ta gudu tsawon wane lokaci, kuma ka kama ta hannu da hannu ta yaya? Ka ga zahiri. Muna neman bayani a kai kafin mu ba da amsa. Wani tsawon lokaci ne na gudun nata, yaushe ta dawo, kuma yaya aka yi? Ba ma son mu kwaɓa tambaya akan irin wannan kwamacala da take faruwa. Sai mun maka tambayoyi, akwai tambayoyin da ya kamata mu maka kafin mu ba da amsa. Wataƙila kuma ba za ka so haɗuwa da mu ba, saboda kai baka daddale abin da ya kamata a yi ba. Tana bin maza ko tana neman maza? Me kake nufi da tana neman maza? Kuma ka kama ta zahiri, sannan kuma ka sake ta, sannan ta gudu, sannan kuma a'a, an samo ta ne, ba ta dawo ba, an samo ta ne daga gudun da ta yi. Me take yi a can? Duka. Sannan kuma ka ce ka mai da ita, duk baka tambaye mu ba. Sannan kuma yanzu kana neman ta yi istibra'i, da wace irin amsa za mu ba da istibra'i? Ba mu ma sani ba sai ka zo. Irin wannan kwamacalar ba a gaggawan ba da amsa a kanta. Ba haka kawai za ka nannaɗe abu a lulluɓe, ka zo ka danƙa wa malami kuma shi kenan ya magana, ka samu hujjar kamawa, wanda watakila Allah ba zai iya halatta maka abun ba saboda maganar wani malami. Sai an tantance komai, tunda kun shiga wannan dole sai ka fito fili an maka tambayoyi. Don neman ta ma da kai tambayoyi, tambaya ka je kai, kuma sai da aka tantance komai da komai aka yi auren. Ka yi haƙuri sai ka zo, ina jiranka. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Malam, ni ne na yi tafiya daga Bajoga zuwa Misau, sai na ga wani mai shago, sai na sayi tomtom na naira 100, sai ya ce mini ba da canji, ba canji. Sai na manta ban ba shi kuɗinsa ba, kuma ba ni da namban wayarsa. Ba ni da lamban wayarsa, malam, yaya zan yi?" Abin da za ka shi ne kai masa sadaka da kuɗi, in kuma ka san za ka iya komawa garin Misau, to duk ranar da ka koma sai ka ba shi kuɗinsa. Amma in ba za ka iya komawa ba, kuma ba za ka gane abin ba lokaci kana jin tsoro, amma inda za ka iya koma, in ka koma ka biya shi kuɗinsa. In kuma ba ka same shi ba, to sai kai sadaka da kuɗin da nufin cewa Allah ya kai masa ladan. Tambaya na biyu, malam, ni ne na ga babana da kaya, kuma suna tare da malamina wanda yake koyar da ni karatun addini. Waye zan fara karɓan kayansa? Mahaifinka mana. Mahaifinka shi za ka fara karɓan kayansa, don shi ya fi ne a haƙƙo a kan malaminka. Ko ba ku yadda ba? Wanda duk bai yadda ba ya fito ya magana ka. Sai a kai baka yadda ba, kawai malaminsa zai karɓa maka kaya. Sai mu sake maka tambaya mu kuma. So duk kun yadda kenan? To kaji duk sun yadda. Saboda haka babanka ya kamata ka karɓa ma kaya. Kuma ni a gani na shi ma malami inda ya san me yake, ka zo za ka karɓi nasa, zai ce mahaifinka.
In malamin ba son zuciya zai saka ba, ko kuna ganin ba haka ba ne? In dai malamin ya san me yake, ka zo ga ya san babanka ne wannan, kuma yana ɗauke da kaya, shi ma yana ɗauke da kaya, kuma ka zo za ka karɓi malam. In dai malamin ya san me yake, zai ce ka karɓi babanka. Sai dai in bai san me yake ba. Saboda haka uba babu wani gaba da shi sai Allah, sai manzan Allah, su kaɗai ne a gabansa. Da Allah ya ce a bautata masa shi kaɗai, sai ya kawo iyaye ya ce ka kyautata musu. Duk inda ka cire haƙƙin Allah, to na uba zai biyo baya. Duk inda ka cire haƙƙin Allah da na manzansa, to na uba da uwa za su biyo baya. Sannan wani mutum ya biyo baya daga baya. Kuma ma ina ga kamar dama shi ma yana son ya ji ta bakinmu ne, da gangan ya tambaye mu. Ya san wadda zai yi. Ni dai ina tsammanin haka, ya san abin da ya kamata yi, amma dai kawai wai malamin nasa yana koya masa addini ne. Wanda yake koya maka addini kan ai shi ya kamata ya ɗora kama akan kyautata ma iyaye, ko ba haka ba ne? Yawwa. Alabashi watakila shi uba watakila ya ce wannan kuma nasa tawazu'in ne, don zai iya yi, saboda watakila yana kallon darajar malamin, watakila shi ma mai yiwa ya mayar da ihsanin kyautatawa zuwa ga malamin. To wannan kuma wani abu ne daban, wanda kaga uban ne ya sai rayar da haƙƙinsa kenan. Wannan kuma wani ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ɗaukaka, ya kare shi daga sharrin mahassada. Tare da kai muke roƙon Allah ya kare mu duka gaba ɗaya da sauran mutane, ya kuma jikan magabatanmu, amin. Malam, ni ɗan kasuwa ne, ina neman malam da al'umma da al'umman wannan masallacin mai albarka da su taya ni da addu'a. Ina neman wata ma'aikata su saya min ko su sayar min ne, ina ganin da wani kaya. Na gode. To muna maka addu'a, amma ba ma addu'ar kuma a ɗauki kayan wata ma'aikata a sayar maka da ha'inci, inda ha'inci ne, don ana samu. Na'am? Yawwa. Muna addu'a in sayan wannan abun ba alheri, ya maka canji da abun da Allah ya fi alheri. Yawwa. Amma idan kayan wata ma'aikata ce kuma ba gwanjo ba ne, to ba mu sani ba. Ko kwanakin baya can na ji ana cewa wata shekara can ba yanzu ba fa, irin wasu kaya da ake bayarwa kamar na gudumawa ana samun su a kasuwanni ana sayarwa. Ko ku ba ku taba ji ba? To kaga watakila daga ai bayan da za a yi ma daga wata ma'aikatar za a sai kayan watakila, amma dai ba mu sani ba. Mu dai muna maka fatan Allah ya maka zaɓin abin da ya fi alheri. In ma ba alheri a wannan, to Allah ya kawo maka abin da ya fi alheri, tun da ka nemi addu'a. Allah Ubangiji ya ba da sa'a. To za mu koma kan darasinmu. Muna shafi na 280 kamar yadda muka ambata, darasi na 126. Muna kan matsalar da ta shafi ƙudunduno irin na mace wata take ƙin ba wa mai gidanta haɗin kai. Hadisi na kusa da na ƙarshe da ko na ƙarshe da muka tsaya shine hadisin da manzo Allah yake gaya ma wata mata, yake cewa ya ambaci ko ta ambaci labarin mai gidanta. Manzon Allah yake ce mata, ki duba ki gani Menene matsayinki wajen mijinki? Ya ce domin mijinki shine aljannarki kuma shine wutarki. Ya sake bayyana cewa hadisi na ƙarshe cewa Allah ba zai kalli wata mata ba wacce ta zamanto ba ta iya gode wa mijinta, kuma gashi ba ta iya barin wadatuwa sai da mijin. Wani yana nuna akwai wasu abubuwa da mata suke sakaci da su, amma kuma suna iya samun matsala a lahira da su. Yanzu kaga cewa la yanzuru Allahu ila imra'atin, Allah baya kallo zuwa ga wata mata a ranar tashin alkiyama. Wace mata? Yace matar da la tashkuru li zawjiha, ba ta gode wa mijinta. Shine na gaya muku ranar nake cewa da yawa daga cikin mazaje za ka samu da wuya ka tara mata kamar 100, watakila da wuya ka samu 10 waɗanda suke iya gode wa mazajensu. Domin wata mata kan ɗauki hidimar da duk ake mata saboda saduwa da ita ake mata, kamar ba ibada ake ba. Yana da wahala ta ci ta ƙoshi ta gode wa mai gidanta, sai ɗaiɗai. Yana da wahala kuma ka je ka yi cefane ka kawo gidan, ka zo ka miƙa wa matarka ta ce ta gode, Allah shi albarka, Allah ya ƙara buɗi. Ni na san da yawa mazaje ba sa samun wannan. Da yawa sa a ce an karya da safe, aka ci na rana, aka ci na dare, kafin a kwanta a ce matarka saboda wannan hidimar da kai za ta zo ta ce Allah ya ƙara buɗe kuma muna godiya bisa hidimar da ka ɗauka. Yana da wahala. Da yawa mata ba a samun wannan. An gane? Idan Allah ya maka irin wannan matar mai godiya, to gaskiya ka yi ƙoƙarin ka tattara ta ku rinƙa tafiya tare. Domin godiyar akwai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake sawa, don in kun gode zan ƙara muku ne. Saboda haka za ka ga idan ana godiyar za ka ga kuma ƙofar samun tana ta samuwa. Kai kuma sai kai ta gode ma Allah bisa wannan ni'ima da ya baka, to za a samu abubuwa. Amma mace ka kawo cefane kuma ba ruwanta da nuna kulawa a kai. Wata ma za ka ga cewan ka kawo cefanen an dafa, ta ma riga ka ci, watakila baka koma gidan da wuri ba. Ita ta ci ta cika fal, amma bata san godiya ba. Shi yasa na ce a wancan satin, na ce kun ga idan tinkiya ko akuya ta zauna da kai a matsayin shekara guda, kullum kana kawo mata abinci, to za ta saba da kai. Wanda wallahi in ka shigo gidan ta ji muryarka, za ka ga tana kuka tana kaɗa bindinta domin ta san mai gidanta ya dawo. Amma akwai mata da yawa waɗanda mai gidansu ma yake dawowa ba su san ma ya dawo ba, balle su yi masa barka da zuwa, balle kuma su karkaɗe masa wata ƙura, balle su yi masa kalmomin godiya, balle su yi masa jinjina bisa nauyinsu da yake ɗauka da ɗawainiya da Allah ya ɗora masa tasu. Da yawa ina gaya muku mata da yawa ba su samu, mazaje da yawa ba su samu wannan. Balle wai yanzu ka siyo wani zani ko wani takalmi ko wani abu ko wani kayan kwalliya, ga shi dai ita za ta yi amfani da shi, ta ce ta gode, sai ga yana da wahala. Wasu ma rainawa suke. Wata ma in ba a yi sa'a ba, ta gama cinye cefanen, ta cika cikin tafal, kuma tana ta shaƙar bacci. Yanzu kai ka dawo daga ko kasuwar ƙauye ko daga gona, wataƙila ma ka shigo yayyafa tana jiƙa ka, rigar kama sai da ka ajiye a waje. Amma in ka bubbuga ta, ina abincinka, ta ce yana kicin, ka je can ka ɗauka. Da ita da waccan tunkiyar wanne tafi kake gani? Wanda ita waccan tunkiyar ta san dawanka.
Ko baka ji ba ne? To kuma kaga irin waɗannan kalmomin sai mata su ta ganin kamar wai ana rena su ko an wata ma ta ce malam zagin su yake. So nake sai kun zama mutanen kirki, saboda godiya, namiji yana son godiya kamar yadda ke kike son a rinka ziga ki. Ko ba haka ba? Idan yamma ta yi, ki kwalliya, ki yi wanka, ki jira mai gidanki ya dawo. Kin gama abinci, an yi wanka, an saka kaya masu kyau. Kuma kin ji shi in yana ɗan mashin ɗinsa ya zo har da dirin mashin, ki tsaya yana kafe mashin ɗin, ki taya shi kafewar. Ki ɗan kama shi, ki ɗan masa kiss, ki ce barka da dawowa. Sanda dawowa kuma Allah ya saka da irin wannan ɗawainiya da ake. Wallahi zai ji daɗi. Gobe in ya samu wani alheri da wuri zai siyo shi. Ko ba haka ba? Amma ka zo gidan ma ba wanda ya kula ka, ba wanda ya ma barka da zuwa, ba wanda ya san ka shigo. Sai ka fara kira, kana kiran Dudu, ke Dudu, ko baki ji ba ne? Sannan ma nan ma za a zo, dan kana da Dudu fa ba da ita nake ba fa. Yawa kawai dai kwatance muke yi. To kaga ai bai yi ba. Saboda haka ba za ka ji daɗi ba. Amma in an kula da kai za ka ji daɗi. Zuciya tana son a kyautata mata. Sannan kuma kai ma sai ka kyautata wa matar. Wannan shine abin da ake so. To za mu ɗora. Ya ce wa ja anhu, ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, manzon Allah ya ce, iza kharajatil mar'atu, idan mace ta fita, min baiti zawjiha, daga ɗakin ko daga gidan mijinta, ba tare da izinin mijin ba, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku suna la'antanta, hatta tarji'a, har sai ta dawo gidan. Au ko kuma ba za a daina la'antarta ba, au ta tuba, ko kuma sai ta tuba. Wannan yana nuna fitan mace babu izini babbar halaka ce a kanta. Sai dai in fita ce ta ceton rai. Wannan kuma kamar mace yanzu gida ya kama da wuta, to ba za a ce yanzu za ta zauna sai tana neman izinin mai gidanta ba za ta fita. Wannan fita ne na ceton rai. Ko kuma wasu sun kawo hari, Allah ya sauke, kuma tana neman yadda za a yi ta tsira da ranta. To wannan ba za a ce ta yi laifi ba, domin ceton rai ne. Amma haka kawai fita ta gaira babu dalili, haka kawai mace ta fita daga gidan mijinta ba tare da izininsa ba, to za ta tafi mala'iku suna la'antarta, ba za su daina la'antarta ba har sai ta dawo gidanta. Ko kuma ba za su daina la'antarta ba har sai ta dawo ta nemi gafara a wajen mai gidanta. Wannan hadisin yana da matsala a wajen malaman hadisai, don suna ganin hadisi ne bai inganta ba, kuma hadisi ne ma maudu'i. Don haka kenan kamar bai kamata a yi wa mata hukunci da irin wannan ba, don ta fita ta zamanto hakan, domin hadisin bai tabbata da ingancinsa ba. Amma dai akwai wasu maganganu kuma waɗanda suke ingantattu ne, waɗanda suke da tsawa sosai akan mace ta fita babu izinin mijinta. Ina fata an gane. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ayyuma imra'atin, kowace mace ma, matat, ta mutu, wa zawjuha anha radin, sannan mijinta ya yarda da ita, dakhalatil janna, wannan ta zama 'yar aljanna. Shi ma wannan hadisin yana da rauni, amma bai kai wancan rauni ba, don wancan ana kallonsa maudu'i ne. Amma wannan hadisin shi ma yana da wato da rauni. Falwajibu alal mar'a, mala ya ce abin da ya zama wajibi akan mace, an tatluba rida zawjiha, ta nemi yardan mijinta akan sha'anin rayuwarsu, wa tajtanibu sukhtahu, kuma ta nisanci fushin mijinta, wala tamtani'u minhu, kuma kada ta yadda ta hana kanta gare shi, mata aradaha, duk lokacin da yake nufinta, duk lokacin da yake da buƙatar ya sadu da ita, kada ta hana mijinta.
Kanta kuma ta yi ƙoƙari ta nemi yardar mijinta cikin rayuwa, kuma ta nisanci abin da zai sa mijinta ya fushi da ita. Wannan shine babban abin da ya zama wajibi a kan mace, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce: "Iza da'ar rajulu imra'atahu", idan mutum ya kirayi wato matarsa, ila firashihi, zuwa ga wurin kwanciyarsa, shine shimfiɗarsa, falta'tihi, to matar ta zo masa ya biya buƙatar da yake da ita gare ta, wa in kanat ala tannur, ko da ta kasance wato akan bukkar raƙumi ne. Akwai wata rumfa da ake akan raƙumi, an gane, saboda zafin rana ana tafiya da shi da nisa, a siddinsa sai ya zamanto akwai wata 'yan rumfa sama. Kamar a doki ma ana yin wannan ko? Na? Dokunan da ake musu siddi, da siddin yana da rumfa saboda kada wanda ya hau ya ji zafin rana. Ana yi ko? Ni ko ba kwa jina ne ko? Na? Ok, raƙumi ake yi makaɗai? Na? Ok, to shi kenan, wai raƙumi kaɗai ake yi wa. To wannan rumfar, kuna tafiya da matarka a kan raƙumi a cikin wannan rumfar, kuma sai ka ji kana son saduwa da matarka. To sai Annabi ya ce kada matarka ta ƙi a kan wannan rumfar fa raƙumin yana tafiya. Kaga ai ba mamaki ma a faɗo. A eh mana malam, rumfar raƙumi a ce a cikinta za a sadu kuma raƙumin yana tafiya, ai ba mamaki a rikito. Amma dai ba rikitowan ake son ka kula da shi ba, kuma ba abin da ake son ita mace ta kula da shi, girman haƙƙin mijinta ake son ta kula da shi a gurin, tunda yana da wahala haka kawai kana kan raƙumi da matarka kuma yanzu ka ce saduwa za ka yi da ita. Shi raƙumin ko da a cikin daji ne ake tafiya, ai ba wuya a gamu da wani, ko a gamu da wani shi ma yana tafiya. To amma dai ana nuna maka girman yadda haƙƙin namiji yake akan matarsa. To balle kuma a ce wai yanzu a ɗaki a kan gado mutum ya nemi matarsa kuma ta ƙi yadda. To kun san wannan kan ta cancanci fushi da yawa ko? A can ma an hana ta da ta ƙi yarda. Falta'tihi, in ji Annabi ya ce, Annabi ya ce ta zo masa, wa in kanat, ko da ta kasance akan wannan rumfar, saboda girman haƙƙi. Qala ulama, malamai suka ce, illa an yakuna laha uzurun, sai idan ya kasance ita wannan matar tana da uzuri. Idan tana da uzuri, mijinta ya nemi ya sadu da ita, to wannan ba a ce dole sai ta yadda da shi ba saboda uzuri, kuma ta bayyana uzurin. Uzurin kuma malamai sun faɗe shi min haidin, misali ya neme ta yana son ya sadu da ita amma tana haila, wannan uzuri ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya haramta saduwa da mace tana haila. Tana da uzuri ko ba ta da shi? Tana da shi. Aw nifasin, ko kuma ya neme ta ya sadu da ita amma jinin haifuwanta bai ɗauke ba, wannan shi ma uzuri ne, kuma Allah ya haramta a sadu da ita. An gane? Fala ya hillu laha, baya halatta a gare ta, an taji'ahu, ta zo masa a wannan halin, sai ta yi bayanin cewa ga uzurin da take ciki. Baya halatta ta zo ta ba da kanta tana jinin haila, saboda sabon Allah za a yi kenan. Wala ya hillu lirrajuli, kuma baya halatta har yanzu ga shi mijin aidan, har yanzu shi ma, an yatluba zalika minha, ya nemi saduwa da matarsa fi halil haid wan nifas, a lokacin da take jinin haila ko kuma lokacin da take jinin nifasi. Ina fata an gane. To idan jinin haila ya ɗauke, jinin nifasi shi ma ya ɗauke, fala yujami'uha, ba zai yi jima'in da ita ba, hatta tagtasila, hatta ta yi wanka. An gane?
Saboda faɗin annabi, saboda faɗin Allah da ya ce fa'tazilu nisaa, ku nisanci mata, fil mahidi, a inda suke haila, wala taqrabu hunna, kada ku kusance su da jima'i, hatta ya tahurna, har sai sun yi wanka, shine sai sun yi wato tsarki. An gane? Ai la taqrabu jima'ahunna, kada ku kusanci yin jima'i da su, hatta ya tahurna, har sai sun yi tsarki. Qala Ibnu Qutayba, Ibnu Qutayba yake cewa ya taharna, wato har sai sun yi tsarki, ay yanqati'u anhunna dam, har sai jinin ya tsinke ya ɗauke. Fa idza tatahharna, idan jinin ya ɗauke ya abin nan, ai iktasalna bil ma'i, shine suka yi wanka da ruwa. Wallahu a'lam. Anan malam ya ba da uzuri guda biyu ne kacal ko? Haila da nifas. Zazzabi zai shigo ciki ko ba zai shiga ba? Misali, tunda an faɗi abu guda biyu wanda Allah ya haramta kar a yi jima'i da mace da su, uzurin da za ta bayar. To idan tana zazzaɓi fa? To bari mu ɗauke tambayar daga kanta sai mu dawo da ita kanka. Yanzu tunda ita aka ce a nema, kuma ita ga uzurin da Allah ya bata, tunda kai baka haila, baka kuma jinin nifasi, ko kana yi? Baka yi ko? Baka yi. To amma yanzu idan kai zazzaɓi ya buge ka, matarka tana son kuma a sadu da ita, ya za a yi? A kai muke tambaya, kai magana. Ita lafiyar ta kalau, ba ta jinin haila, ba ta komai, kuma tana da sha'awar namiji, kuma ga ta da mijin, amma mijin yana zazzaɓi, kuma yanzu ta zo a sauke mata haƙƙinta. Me za ka ce? Ha, ta yi haƙuri? Ok, to kai ma za ka yi haƙurin kenan. To ashe kenan abinda za mu iya fahimta a nan kenan, ba uzurin haila ne kaɗai da nifasi za su iya hanawa ba, akwai wasu abubuwa ma da za su iya hanawa, wanda kai ma daga gare ka wasu abubuwan za su iya tasowa. To sai ka kula. Ita ma kuma waɗannan na Ubangiji ne uzurin wanda ya haramta, amma akwai naka wanda yake tasowa, akwai kuma nata wanda yake tasowa. Mun kawo wannan ne saboda wani zai iya zuwa ya yi rinto ya ce abin da aka faɗa a wajen karatu kawai an ce in kina jinin haila ne, kina jinin nifasi, zai tsaya ya ƙe ƙasa ƙasa komin yadda take makyarkita ko da rashin lafiya ɗin, zai ce ba uzuri ba ne, ai na san ku kuma na san su. Za a iya samun haka, shi yasa muka fara da kanka. Wato kai yanzu tunda kana zazzaɓi, ga makyarkyata, ga rawar ɗari, ta yi haƙuri. Amma watakila kuma in ita ne take makyarkyata ga rawar ɗari, za ka ce ai dama uzurin biyu ne, jinin haila ne da jinin haihuwa, saboda haka ba ruwana da zazzabinki. Watakila za ka iya yi. Wannan ku zai yi akasin haka. Shi yasa muka kawo wannan, saboda ka gane kenan cewa ashe waɗannan uzurin ba su kaɗai ba ne, akwai wani uzurin zai iya samar da, zai iya hana saduwar, ko ba haka ba? Musamman idan Allah ya yi ka mai tausayi. Ba za ku gane wannan kalmar ba. Akwai wanda shi yana da tausayi ƙwarai da gaske, ɗan abu ƙalilan ma zai haƙura ya bar matar. Akwai kuma wanda shi har duka yake. To kaga wannan shi kam in an ɗan samu wani ɗan abu kaɗan fa, abin ba zai kyau ba. Mu je gaba? Mu je? To shi kenan, ku zo mu tafi. Walamma taqaddama ko walima taqaddama min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga abin da ya gabata na daga abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, man ata ha'idan, don ya gabata a can baya mun yi wannan magana ko, wadda ya zo wa matar da take haila, au imra'atan, Ko kuma ya zo wa matarsa min duburiha, ta duburarta, ba ta gabanta ba, faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya kafirta daga abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kenan wanda ya zo wa matarsa ta dubura kamar liwaɗi kenan, ko wanda ya zo mata kuma tana haila, to kamar yana neman ya halattar da abin da Allah ya haramta. Halattar da abin da Allah kuma ya haramta, to shi ma kafirci ne. Na fata dai kun gane. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisin na daban, cewa akai mal'unun, la'ananne ne, man ata ha'idan, wadda ya zo wa mai haila. Ka san matarka haila take, ita ma ta san tana haila, sannan kuka yadda da juna kuka sadu, to dukkan ku kun zama la'anannu. Aw imra'atin, ko kuma mace, fi duburiha, ya zo mata a duburarta. An gane? Mala ce wan nifas, shi jinin nifasi, mislul haidi, misalin haila yake wajen hukunci. Yana hana sallah, yana hana saduwa, duk ɗaya suke. Ina fata dai an fahimta. Kuma jinin nifasi yana kaiwa ilal arba'ina, zuwa kwana 40. Kwanan nan muka gama matsala da rikita-rikitar wannan jinin ko? Fala ya hillu lil mar'a, baya halatta ga ita mace, an tuti'a zawjaha, ta yi biyayya wa mijinta, idza arada itiyanaha, idan yayi nufin zuwa mata, fi halil haidi wan nifas, a lokacin da take haila ko kuma a lokacin da take jinin nifas. Baya halatta wa mace ta yi wa namiji da'a a wannan gurin, saboda Allah ya haramta, haramun ne, ba maganar ta yi da'a, saboda la da'ata ne li makhluqin ko fi ma'asiyatil khaliq. Babu da'a ga wani halittacce cikin saba ma wanda ya halitta, shine Allah. Don haka ba za ta yi masa biyayya ba a wannan lokacin. Wa tuti'ahu, za ta bi shi, fi ma ada zalik, cikin abun da ba haka ba. Cikin abun da ba haka ba, to za ta yi masa da'a. Me yake nufi da wannan? Yana nufin jima'in kadai aka hana, amma abin da ba jima'i ba, don matarka tana jinin nifas ko don tana jinin haila, duka an yadda ka yi shi. An gane? Ma a da zalika shine za a iya yin wasa da ita, za a yi rungumar juna, za a yi kiss, an gane? Duka waɗannan za a yi su da duk sauran wasu taɓe-taɓe. Jima'i ne ba za a yi ba. Shi yasa ya ce maka ba za ta yi maka ɗa'a ba wajen yin jima'i a halin haila da nifas, amma za ta yi maka ɗa'a cikin abin da ba jima'i ba. An gane? Kamar ai hakan manzo Allah ya faru da shi ko? Kuma hadisi ya ruwaito haka, cewa suna kwance da Aisha, sai ta firgita ta tashi. Ya ce, wala Allah haidar ne ta zo? Ta ce eh. Sai ya ce mata, to ki kunzugun da duk zaki, ki dawo mu kwanta. Kaga wannan ba hana ka kwanta da matarka ba. An dai gane maganar ko? To ana bayyana maka ne saboda shari'a ce, amma ba haka ba ya za a yi a ɗauko kayan gidan Annabi ana gaya maka irin wannan hali? Shari'a ce kawai. Shi yasa ku kiyaye shiga cikin wasu maganganu, a tsare mutuntaka. In ba ya kama dole ba dan a yi bayani, ba za a zo a gaya maka cewa manzo Allah yana wanka da matar shi ko? Ai hadisai duk sun zo an ruwaito. Amma in ba irin wannan ba, ba za a zo ana irin wasu maganganun ba. Ina fata dai kun fahimta. Kuma kowa ya kiyaye kansa wallahi. Ka ji ko? Ka kiyaye kanka. Yawa. Wayan bagi ya kamata lil mar'ati, wato ga mace, an ta'arifa, ta sani, annaha, cewa ita mace a wajen miji, kalmamluki lizzauji, kamar wata Baiwa ce mallakakkiya wadda mijinta yake sarrafa ta yadda yake so, amma banda azabtaswa malam, banda cin mutunci, banda wulakantaswa. Abin da yake magana, yana magana shi bawan mutum in an ce ya yi, yi zai yi, in an ce ya bari, bari zai. Kuna fahimta ko? Ba wai yanzu ka je ka mai da matarka kamar baiwa ake magana ba. Ka ji tsoron Allah, ba haka ake nufi ba. An gane ko? Na san wasu mazajen suna da zalunci da fin ƙarfin tsiya da azabtarwa da wulaƙantarwa da cin mutunci, duk wasu mazajen suna da shi. To kada ka ji an yi magana da mamluk. Mamluk shine mallakakken bawa. Ana nuna maka wajen taimaka biyayya, wajen in kai umarni da abin da bai saba ma Allah ba, wato taimaka biyayya. Amma ba ana nufin wai kai ta azabtar da ita ba, ka ci mutuncinta, ka zagi iyayenta, ka doke ta, ka wulaƙanta ta, ka ɗora mata abin da ba za ta iya ba. Shi ake magana ba. Wannan idan ka yi shi, wallahi akwai hisabi tsakaninka da ita ranar tashin alkiyama a wajen Allah. Allah zai hukunta ka. Domin ba ta zo a matsayin baiwa ce mai bauta ba, ta zo ne a matsayin ta taimake ka ku haɗu da kai da ita ku raya sunnar Manzon Allah kuma ku bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba azabtar da shashi ake ba. Fala ta tasarrafu fi nafsiha, ba za ta yi tasarrufi cikin kanta da kanta, ta yi tafiya babu izini, ta fita babu izini, ta yi duk abin da ta ga dama, a'a, ba za ta yi ba. Wala fi malihi, kuma ba za ta yi tasarrufi cikin dukiyarsa ba, illa bi iznihi, sai da izininsa. Da za ka ba wa matarka kuɗi, za a je asibiti, kuma watakila sai an biya follow up, sai an biya wane ne, sai an sai magani, sai an yi wane. To idan ta je, duk kuɗin da suka rage ya kamata ta dawo maka da shi. Ba za ta je ta kashe kuɗin ba, ba za ta yi tasarrufi cikin kuɗin ba sai da izininka. Haka kanta ba za ta yi tasarrufi da shi kawai ta fita anguwa ba sai da izininka. Ba za ta yi tafiya ba sai da izininka. Ba za ta shigo maka da wani cikin gidanka ba sai da izininka. Duk waɗannan abubuwa sai da izininka. An gane? Wa taqaddama haqqihi ala haqqiha, kuma za ta gabatar da haƙƙin mijinta akan haƙƙinta. Idan abu biyu suka haɗu, ga haƙƙinta ga haƙƙinka, to naka haƙƙin ya kamata ta fara gabatarwa kafin nata haƙƙin. Haka ake son zamantakewar ya zama. Sannan kai kuma ka zamanto mai tausayi. An gane? Wa huquqi aqaribihi ala huquqi aqaribiha. Haƙƙin danginka na kusa da kai, danginka na kusa da kai za ta gabatar da haƙƙin danginka akan haƙƙin danginta na kusa da ita. An baka fifiko ko ba a baka ba? An baka fifiko. Wata kunu, kuma za ta kasance musta'iddatun, ko da yaushe tana shirye, an gane? Litamta'atihi biha, an gane? Litamattu'ihi biha, ko da yaushe za ta zamanto a shirye take domin ta jiyar da kai daɗi da ita. Ita kanta tana shirye da ta baka jin daɗi. An gane? Bi jami'i asbabin nazafa, da dukkan ɓangarorin tsafta. Kaga kenan a nan ba da jima'i kaɗai ake jin daɗi ba. Tsaftar gurin kwanciyarka, tsaftar kayan abincinka, tsaftar jikinta, dukkan abin da zai sa ka ji daɗi na tsafta ya kamata ta yi shi. Mace ta gyara jikinta, ta tsaftace jikinta, ta rinka wanke kanta, ta gyara jikinta, ta daina zama da wari da ƙazanta da datti. To kai yanzu da aka ce a maka haka, kai kuma daidai ne ka zauna da datti? Ba daidai ba ne. Daidai ne ka zauna kai ma kafarka da faso, shikenan ta gyara zanin gado, sai ka zo ki dun duniyar ka ta janye zanin gadon da kaushin kafa da garjin warin rana da haɗa zufa, duk ka zo ka dame ta da wannan, kai ma ba daidai ba ne. Domin kowa so ake ji daɗi. Wala taftakhir alaihi bi jamaliha, Malai ce kuma kada matarka ta yi alfahari a kanka saboda tana da kyau, kada ta kuskura ta maka alfahari da kyawun da take da shi. Ba a yadda mata ba da wannan. Don kina da kyau, mijinki kuma mummuna ne ko? To ba za ki masa gadara da kyau ba. To wasu kuma su suke buɗe ƙofar a musu gadara ko? Saboda kullun zigar da kake da ƙaryar da kake kafin a yi auren, watakila ka ce duk garin ma ba irinta, haka kake faɗa in ka je hira, babu irinki. Kana shigar da kanka ne ko? Wala tu'ibuhu bi qubuhin in kana fihi, kuma kada ta aibanta ka da wani muni idan har ka kasance kana da muni. Ko da yake yanzu an ce kuɗi suna kawar da munin namiji ko? Yawa, in ma yaya kake, an san wata dabba ana ce mata tunku, an san ta ko? To in ma dai kai ita ne kana da kuɗi, to shikenan kai ne ajmal, kai kafi kowa kyau. Saboda mata da yawa suna bin kuɗi, mata da yawa suna bin kuɗi. Kaɗan ne daga cikinsu suke aure na Allah da annabinsa, sai sun rasa yadda za su yi. Kana da kuɗi ana son ka, in sun ƙare kuma za ka gane kuskurenka. Qalal Asma'i, Asma'i yake cewa dakhaltul badiya, na shiga wani ƙauye. Kun gane? Ya ɗan zagaya sai ya shiga wani ƙauye shi Asma'i. Fa idza imra'atun hasna, sai ga wata mata kyakkyawa, laha ba'alun qabih, amma mijinta wani mummuna ne, amma kuma ga ta nan kyakkyawa, amma mijinta kuma mummuna. Fa qultu laha, sai na ce mata, kaji karambani ko? Sai waye mata magana shi Asma'i. Fa qultu laha, sai na ce mata, kaifa tardina, yaya aka kika yarda, linafsiki, ga kanki, kika yarda da kanki, an takuni ta misla haza, ki kasance ƙarƙashin wannan, ga ki kyakkyawa shi kuma mummuna, ya aka kika yarda ma kanki kika zo kika yi rayuwa ƙarƙashin wannan mutum mummuna haka? Ka dai ji maganar ko? Yanzu me yake son ya kawo kenan? Yana son ya kawo matsala mana, ya ziga ta da kyawun ta ta balle. Eh, kuma ana samun wasu mutane suna irin wannan aiko. To ita kuma ga ta nan, bari ka ji abin da ta ba da amsa, da yake mai hikima ce. Faqalat, sai ta ce, isma' ya haza, kai wannan saurara. Ka ji maganar ma tukunna ta farko. Irin wannan maganar ake son mace ko ta zo sayan kaya ta yi wa mai sai da kaya. Amma nawa nawa, wa ya kai ki da wannan lankwasa murya haka? Kai wallahi zafi ya dame ni, ba ni kujera ka kai. A to yanzu kam ai idan fi qulubihim marat, yawa, idan munafurci ne a zuciyarsa, ai yanzu ya samu. Sai fara leƙe, ba ta kujera, ya ci hajiya ga ruwan sanyi, eh, ga yar maltina. Munafurci zai faru. Ha, to ita ba haka take ba. Ta ce isma ya haza, ce kai wannan jikaji, la'allahu ahsana fi ma bainahu wa bain Allah. Ta ce ai ba mamaki yadda kake ganinsa ba shi da kyau, watakila kwa kyawunsa a gurin Allah da yadda yake kyautatawa a gurin Allah, to kyautatuwar Allah da yake masa ya fi kyawun da nake da shi. Gaji masu hikimar magana. Sai ya ce, ta ci gaba ta ce, faja'alani, kyautatawarsa da yake yi ma Allah, da kyawunsa a gurin Allah, da martabarsa a gurin Allah, da yadda yake a gurin Allah, da kyakkyawar mu'amalarsa da Allah, faja'alani sawabahu, sai Allah ya ɗauke ni da kyauna, sai ya biya shi a matsayin lada.
Kuma Allah zai yi haka ai. An gane? Wala'alli ta ce mai yiwa ni kuma da kyawun da nake da shi a sa'atu in kyau munana masa, faja'alahu uqubati, sai Allah ya sanya shi wata Allah ni kuma na munana ma Allah da kyawun da nake da shi, saboda haka ni kuma kullum in kalle shi da wannan munin ya zama mun uquba dan ya zama kafara akan abin da nake yi ma Allah. Ka ji maganar yadda take ko? Wala Allah ita ki da ita kuma tana tunanin mu'amalarta da Allah akwai laifin da take masa, shi yasa ya haɗa ta da wannan, ta kalle shi ta ji ba daɗi amma kuma ya zame mata sanadiyar kafara, shi kuma ya kalle ta ya ji daɗi ya zame masa sakamakon kyakkyawan aikinsa. Kaga kenan ita ma a gefe guda ta samu gafara. Wakala Aisha, to an iso babban gida. Babban gida, kun san babban gidan aiko? Gidan wa kenan? Wakalat Aisha, Aisha take cewa ya ma'sharar nisa, ya ku taron mata, law ta'allamna bi haqqi azwajikunna, da dai kun san haƙƙin mazajenku alaikunna akan ku, la ja'alatil mar'a, ya ce da wallahi mace ta sanya min kunna daga cikin ku, tamsahu gubara ala qadamai zawjiha, tana share ƙurar digadigan mai gidanta, bi khaddi wajhiha, da kumatun fiskarta. Da kumatun fiskarta, ka dawo daga kasuwa ko daga gona, ta saka kumatunta tana share ƙurar ta kafarka da ka taka. Aisha ta ce ko da ta yi haka ba ta sauke haƙƙin barin. To yanzu dan takalmin kama ya tsinke za ta gyara maka ne? Ɗaiɗai ne a cikin kunnen yanzu ake samun wadda matarsa za ta goge masa takalmi ya yi ƙyalƙyal ya saka. Ko dan ka zo da riga ka tuɓe a naɗe a ajiye ta. Balle ma wai ka tsaya a maka kwalliya. Ai wasu har wanka ne, ranar da duk shagwabarka ta tashi sai ka ce amin wanka. Allah ni ba na son shiga wankan nan, mu je amin wanka. Kawai ka je ka zauna kan kujera wallahi da ruwan ɗumi da komai a sa soso a dirje ka a wanke ma, amma wanka a shafa maka mai. Ha to me a ciki? Kaga irin ƙauyancin naku kenan ai. Me a ciki dan amma a fito kuma a ce to ga rigar da ake so ka sa a saka maka, karya ma hula a abin nan, a yi ma foto Snapchat. Eh mana kenan kaga kana dawa da shi za a fara nuna maka. Malam in kana samun wannan dole wallahi yan sauran canjin ka zaka sayo lemo da abarba da ayaba duk ka dawo da su. Wallahi da gaske nake ma, to ba su san hanyar ba ne. Da yawa daga cikin mata ba su san hanyar ba. Wakala lokaci yayi? To ai ni ma zufa nake ai. Ni ma zufa nake. Da na so mu isa wannan fasalin. To amma za mu iya ajiyewa aiko? Sai mu ɗora akan darasinmu na gaba. Wa ke da bairo? Nan za mu aje sai idan Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.